Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, inda a nan hankalinmu zai fi karkata duba da cewar a gasar ajin Premier da gumin goshi ba Manchester United ta sha. A gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya kuma a iya cewar dama abin da Real Madrid ta saba kenan a wannan kakar, kuma ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Osasuna ta casa ta a karawan da suka a filin wasa na Santiago Bernabeu. Amma fa a daidai wannan lokaci a yau tattaunawar namu ta zo da sabon salo, dan akwai kamfanin da ya ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa kai tsaye a wannan shafi na Kurra a daidai wannan lokaci. Kamfanin Kutama Data Sub shine ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa kai tsaye domin ganin ya baka hanya mafi sauƙi wanda zaka je ka sayi data cikin kwanciyar hankali, ka kuma zo ka ci gaba da bibiyan shafin Kurra da ma sauran bayanai, har ma ka kalli wasan da ƙungiyar za ta murza a daidai wannan lokaci. Kamfanin Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci ya ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa kamar yadda na gaya maka. Kuma a daidai wannan gabar kana da damar da zaka iya dangana shafin ka na Play Store na Android ko kuma App Store na iOS, duka dai don sauke manhajar su. Idan ka dangana zaka ga wannan manhaja wanda zaka iya sauke ta domin ganin ka gudanar da abubuwa daban-daban. Ba ma sayan data kawai ba, za ka iya sayan katin waya wannan shafi, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarkin gidanka a wannan manhaja, za ka iya wato biyan kuɗaɗe don ganin ka kalli wasannin da ƙungiyarka za ta murza idan ka la'akari da irin dukurar da kake amfani da shi. Kazalika kana da damar da za ka iya duba sakamakon jarabawan yaranka, wala Allah waye yaro yayi ko ne ko NABTEB, duka zaka iya danganawa ka sauke wannan manhaja domin ganin ka gudanar da waɗannan abubuwa baki ɗaya. Zaka iya dangana shafinsa ta intanet ma a wato kutamadatasoft.com.ng, duka dai dan sayan data da kuma sayan abubuwa da suka mu'amalanci wannan al'amari na data baki ɗaya. Idan ka dangana zaka ga wannan al'amari a daidai wannan gabar. Kutama Data Soft shi ya ɗauki nauyin ka maka wannan tattaunawa kai tsaye wannan shafi na Kurra TV kamar yadda na gaya maka. Kuma kamar yadda na faɗa, suna da data mafi karanci wanda har zaka iya sayan data na naira 115. Kazalika kuma datan wanda kana da damar da zaka iya sayan data har ya kai ga naira 1000 da naira 25 duka a wannan shafi a daidai wannan gabar, wanda wannan data da zaka saya data ne mai mugun yawa wanda ya kai har gig 5 a wato daidai wannan lokaci don ka dubi lissafin yanki. Domin ƙarin bayani ma za ka yi tuntuɓar su akan lambar wayarsu kamar yadda kake gani a daidai wannan gabar, 09168209654, duka ne don samun ƙarin bayani dangane da wannan wato manhaja na Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci. Magoya bayan Barcelona da Arsenal wanda ƙungiyoyinku suke shirin murzale da a ranar Lahadi, za ku iya amfani da wannan manhaja duka don sauke data don ku kalli jerin ƙungiyoyinku kuma ku binciko bayanai dangane da wasanni da ƙungiyoyinku za su fafata a ranar Lahadin insha Allahu. A daidai wannan lokaci to tunda mun yi ɗan talla, bari mu dangana domin jin abin da muke ɗauke da shi. A daidai wannan gabar, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United, bayani na gaskiya shine ba za mu gudu daga bayanin da muka gani daga ƙungiyar ta Manchester United na cewar bata fa taka rawar gani ba. Kawai Scott McTominay ne shigo daga benci ceci ƙungiyar. Na san muga ba Manchester United ba za su ji daɗin wannan furci da ne na cewar wai McTominay ne kawai ya shigo ceci ƙungiyar ba, ba wai dan sun taka rawar gani ba, amma bayani na gaskiya kenan. Ba na so nasarar da ƙungiyar ta samu ya yaudari magoya baya cewa wai akwai wani tasiri da wannan al'amari yayi na ganin cewar sun samu ci gaba ko sun farfado sun dawo kan ganiyansu a wannan kakar. Bayani na gaskiya shine akwai matsaloli har yanzu a cikin togar Manchester United, kuma ɗaya daga cikin wannan matsala, ko mun ki ko mun so, Andre Onana ne. Ɗaya daga cikinsu kuma duk ko mun ki ko mun so, Casemiro ne. Marcus Rashford shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan manyan matsaloli da suke filin wasa na Old Trafford cikin tawagar Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. Amma idan ka zauna ka tambayi kanka, to yanzu idan ya cire Casemiro, watakila za ka iya cewa ai akwai Sofian Amrabat, wanda tun bayan hutun rabin lokaci da ya mai gurbin Casemiro a cikin wannan tawaga, tabbas an samu ci gaba wanda ba sai an gaya maka ba, ka gani da idanka. Yadda ya komai ya mayar da abubuwa suka zo cikin sauƙi wa Manchester United, yana saka kansa a matakan da ake buƙata wanda an dan buga ƙwallo tare da shi gaskiya. Kuma shigar Christian Eriksen ya tallafa masa shi ma na ganin ya nuna iyakar iyawansa a cikin wannan tawaga na Manchester United. To Andre Onana fa, ƙwallon da aka zira wannan fa ko ni zan iya tarewa, amma gaya ma kenan, ko ni zan iya tare wannan ƙwallo da aka zira ragar Andre Onana. Ya kamata ya kama wannan ƙwallo ko ma ko yaya, ya kamata ya tare wannan ƙwallo. Abin da ya riga da ya taba, ya tare wannan ƙwallo duk tsiya. Marcus Rashford kuma kullun za a saka shi, kullun baya komai, kullun kuma fatan Manchester United gabaki ɗaya ta'allaka ne a kansa, kuma babu wani abu da yake aikatawa.
Duk lokacin da Alejandro Garnacho ya mai gurbinsa a cikin togar, sai kaga canji, kaga yanayin yadda dan wasan zai kawo ƙwarin gwiwa tare da wato ƙarfin da yake ɗauke da shi na yarinta da yake jin cewa yanzu ne lokacin sai yana soyi, dole sai ya nuna wannan bambanci ko da yaushe. To Rashford din waye da ba za a ji shi ba tun daga wanda zai iya mai gurbin sa? Ba zan ji mamaki ba idan an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, idan Erik ten Hag yanke hukuncin ajiye Casemiro ya amfani da Sofyan Amrabat a wannan gurbi, musamman idan Sergio Reguilon ya murmure daga raunin da ya fama da shi a cikin wannan tawaga na Manchester United. Ten Hag dai ya tsirar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dangane da sauye-sauye dai wanda mun ga tasirin da suka yi, musamman Scott McTominay wanda ya shigo daga benci ya zira kwallaye biyu. Manchester United ta kwashi maki uku a wannan karawa da ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Brentford a daidai wannan lokaci. Bayan karkare wannan wasa dai, ƙungiyar ta Manchester United, dan wasan ta Scott McTominay ya bayyana matuƙar jin daɗin sakarar a fili, inda ya bayyana cewar lokaci yayi da ya kamata ya bayyana wa ƙungiyar ta Manchester United, kama daga mai horaswa da sauran ma'aikata ƙungiyar, cewa fa zai iya abin da ake tunanin ba zai iya ba. Ya isar da sakonsa, ya isar da sakonsa. Za mu jira mu ga al'amarin Manchester United yadda zai kasance, wanda bayan wannan wasa mun ji furcin da tsohon dan wasan David Beckham ya yanda kasan yana magana da muryar magoya bayan Manchester United aka yi wannan magana, wanda har mu ma manema labarai gaskiya ya magana da muryar mun dan mun gaji da ka bayanai dangane da cefanar da ƙungiyar. Shi ma ya bayyana cewa ya gaji kuma ya kamata su yanke hukunci, idan har za su sayar ne su faɗa, idan kuma har ba za su sayar ba ne su gaya wa duniya kai, kowa hankalin su ya kwanta cewa su ne mamallaka ƙungiyar, wato iyalin Glazer a daidai wannan lokaci. Kada ka manta dai zaka iya dangana shafin Kutama Data Sub, inda a wannan shafi za ka iya sauke manhajarsu a shafinsu na Play Store na Android ko kuma App Store na iOS, duka daidan samun sahihan bayanai dangane da ƙungiyar ka ta Manchester United, ka kuma samu data a ko ina kake a faɗin duniya, ka kalli shafin kurra, ka kuma gudanar da al'amuran rayuwa. Mu tsallake Manchester United kuma mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Burnley. Ka san me bani dariya a karawan Chelsea da Burnley, ko ce me mun daɗi? Rawar da Raheem Sterling ya taka. Kai, muna ja in ja da magoya bayan Chelsea akan Sterling. Duk wani dan Chelsea da nake magana da shi baya son Sterling, ban san me yasa ba. Duk da wannan Abubakar Umar ma yayi korafin sa har ya gaji, ban san ya ga ma bai mun magana ba, ko dan abubuwa sun sha gabana ne uku. Shi kuma ɗaya daga cikin magoya bayan su wanda sunansa ya kwanta mu, muna magana da shi lokacin da ake fafata wannan wasa, da dab da za a fara wannan wasa, yana ta korafin cewa Sterling yayi kaza, Sterling yayi kaza, Sterling. Sai ga Sterling, kwallaye Chelsea da huɗu ta zira a ragar Burnley, duka Sterling ya ba da wato nasa gudumawar a ciki. Ƙwallon farko kamar yadda ka gani shine ya buga ta bugi jikin ɗan wasan ƙungiyar ta Burnley ta shiga zare. Ƙwallon na biyu shi ya samu bugun da kai sai mai tsaron gida ya zira ta uku ta da kansa, ya kuma saro ƙwallo ta huɗu, Cole Palmer ya bayar da ita ga Nicholas Jackson ya zira ta. Duka shi yayi wannan abu. Shi yasa na gaya musu Sterling ɗan wasa ne wanda yake son wani salon wasa da za a fito da shi a murzali da irin wannan salo, wanda wannan salo ne ke bashi dama ya taka rawar gani ya kuma yi tasiri a cikin kowane tawaga. Kuma Pochettino ya fara fahimtar haka, shi yasa ya yi amfani da Sterling a wannan gurbi yau, kuma kaga irin gudumar da bayar, wanda dole ne daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe Sterling ya murzali da Chelsea. Kuma idan ka dubi bayanin yadda ke mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila ma Gareth Southgate ya cire shi a cikin togarsa, shi yasa Sterling ya yi amfani da wannan dama ya nuna wa Southgate irin abin da zai rasa a cikin togarsa ta ƙasar Ingila, ya kuma nuna wa Pochettino cewa fa shi ba dan wasa ba ne wanda za a iya ajiye shi abinci a tsira. Bayani na gaskiya shine Chelsea tana farfadowa. Pochettino aikin da yake a ɗakin canja kaya da kuma filin atisaye yana tasiri matuka a cikin wannan tawaga na Chelsea, kuma a hankali a hankali ƙungiyar tana farfadowa. Zaka iya cewar Burnley jirgi ne wanda ta zo a wannan kakar take raba maki. Zaka iya faɗan duk bayanin da kake so dangane da Burnley, amma bayani na gaskiya shine makonni 2 ko 3 da suka gabata Chelsea ba za ta iya doke Burnley cikin kwanciyar hankali haka har da ci huɗu ba, kuma bayan ma Burnley ne ta fara zura ƙwallo kafin Chelsea ta warware da kuma taka irin rawar da taka. Ga Nicholas Jackson ma ya taɓa zari a wannan kara, kuma Cole Palmer da alama dai dan wasa ne wanda dole ne bayan da aka iya sai an yi amfani da shi a cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka nuna. Za mu jira mu ga al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yadda zai kasance, wanda na san magoya bayan Chelsea da yawan su za su yi dakon bayani dangane da dan wasan su Mykhailo Mudryk wanda ya taɓa zare, musamman Abubakar Umar wanda ya taɓa zare a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a farkon makon da aka karkare. To bayanan da suka tabbatar raunin da dan wasan ya samu shi yasa ya zama benci, kuma Raheem Sterling ya cike wannan gurbi, kuma kaga rawar da Sterling da taka. Ai ba kai korafi akan Sterling bakan a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance magoya bayan Chelsea. Kazalika a filin wasa na Tottenham ko Tottenham da gumin goshi ta sha duk da jan kati da aka bata, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham har yanzu dai ta ƙi yarda a doke ta a gasar ajin Premier, tana nan tana ci gaba da bin Manchester City sau da kafa a saman teburin gasar cin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da City take dakon fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal a daidai wannan lokaci a wannan gasa. Za mu jira mu ga bayanan da za su ci gaba da fitowa dangane da Tottenham wanda ta fafata wasanninta ba tare da an doke ta ba a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa daidai wannan lokaci mu tsallake Tottenham mu dangana filin wasan na Real Madrid Santiago Bernabeu. Daga zaran kaji Santiago Bernabeu ko sai daga ji ana Jude Bellingham, Jude Bellingham ta ko ina. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Real Madrid wanda a safiyar yau ma muka fara tattauna da shi, Zanna Salim Ramat, wanda mun dan tattauna na wani kankanin lokaci kuma ya dan mika min wani dan sako, ni ma na karɓi sako na dan saka su aljihuna, na samu kuɗi na dangana shafin Kutama Data Sub, na sai data na mai dan kauri, na kalli karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Osasuna a filin wasa na Santiago Bernabeu. Shafi'u mutanen Madrid kawai ya tura min sako a WhatsApp ne na masha Allah, masha Allah, masha Allah akan Jude Bellingham. Shi kuma bare lawal cewa wai sun kama yara sun tafke su sun musu mene, wani Hausan sa ya amfani da shi. Ni ba zan iya tunuwa ba, amma dai na sai ya tura min sako. Duk da kwana biyun nan ya dan tuso ni a gaba, ina jaraba ma bai daga min kafa fi sabilin ya sa ni a gaba. Dan na zo na yi magana na faɗi gaskiya shikenan. Shikenan ya biya saka ni a gaba. Na turo wasan da bani da yan wasan buga. To dai Real Madrid a daidai wannan lokaci bayani na gaskiya shine Jude Bellingham dan wasa ne wanda kamar yadda shi zan na Sale Rama ta faɗa wai gasar cin kofin zakaru zai ce musu kuma du. Eh to kuma idan kai la'akari da irin lambobi da yake da shi zaka iya cewa zai iya aikata haka. Musamman in kaga irin rawar da yake taka na kwallaye da yake zira cikin kwanciyar hankali. Ka dubi irin ƙwallon da ya zira wannan na farkon mana, kai har ma na biyun, na farkon ba cikin kwanciyar hankali kawai ya dan kashe kanta ya dawo ya buga ya saki kenan. Na biyun kuma a cikin tsakanin kafafuwan mai tsaron raga ya buga ƙwallon ma ta shiga zari, irin bai ma damu ba kawai kamar irin abin da ya saba ne. Abin da kwarin gwiwa yake wa dan wasa kenan. In dan wasa yana da kwarin gwiwa yana kan ganiyansa babu yanda aka iya, sai dai kawai a kalle shi a ga abin da zai yi kuma addu'a lokacin da za a samu a taka masa birki. Amma bisa ga dukkan alamu ban ga akwai wata ƙungiya da za ta iya taka Jude Bellingham birki ba a daidai wannan lokaci. Daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, wasa ɗaya Madrid za ta fafata, sai ta fafata wasa a gasar cin kofin zakaru, sai wasan hamayya na El Clasico. Ba zan iya jiran wannan wasan ba, ina ga maka lokacin na gama jarabawa na ba wani abu da yake gabana. Sati mai zuwa zan gama ai, daga zaran komai ya kammala kawai sai dai mu zuba ido muga abin da zai faru. Akwai muhawara da za a tafka ina ga maka. Ni na san me nake hangowa, na san me nake gani. Jude Bellingham a daidai wannan lokaci bayanin shine ya zarce ma Cristiano Ronaldo idan aka zo ga maganar lissafin zira kwallaye da kuma ba da tallafi a zira ƙwallo a wasanni 10 na farko a Real Madrid. Dan Bellingham ya zira ƙwallo 10 a wasansa 10 na farko, ya kuma ba da tallafi an zira kwallaye uku, wanda hakan ya kai jadawalin lissafin 13, kuma ya zarce Cristiano Ronaldo a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga rawar da Bellingham zai taka, kuma ga dan wasa Vinicius Junior wanda ya hau kan ganiyarsa shi ma a daidai wannan lokaci, yayin da ƙungiyar ta Real Madrid ta yi amfani da damammakin da ta samu a gaban raga. Duk da cewar dan wasa Joselu ya yi barin bugun da kai sai mai tsaron gida, amma bayani na gaskiya shine Madrid ta taka rawar gani a wannan karawa. Carlo Ancelotti fa a hankali a hankali ƙungiyar tana taka rawar gani duk da kurakurai da yake tafkawa da zagi da yake sha daga hannun magoya bayan Real Madrid tare da suka, amma fa wasa 11 da Madrid ta fafata a wannan kakar ta lashe 10 fa. Ta lashe 10 daga ciki, kuma kungiyarsa ta fi kowa zira ƙwallo a gasar cin kofin La Liga. A hakan ba ta da dan wasa lamba 9 wanda magoya baya suke ta korafi akai cewa ba ta da wani babban lamba 9. Joselu dama kamar da na faɗa in dai a gasar La Liga ne ba ni da matsala a kansa. Bayan nan kuma ƙungiyar ta Real Madrid ita ce ƙungiyar da ba a zira mata kwallaye da yawa ba a wannan kakar, ta fi ƙarancin kwallaye a raganta a daidai wannan lokaci. Duka dai Carlo Ancelotti shine mai horaswan da ya jagoranci ƙungiyar ta taka irin wannan rawa a daidai wannan gabar. Za mu ci gaba da bibiyan al'amarin Madrid wanda take saman teburi a daidai wannan lokaci. Kada dai ka manta kamfanin Kutama Data Sub shi ɗauki nauyin maka wannan tattaunawa, kuma kamar da na faɗa shafin Play Store na Android ko App Store na iOS za ka iya dangana ka sauke wannan manhaja inda zai baka dama ka sayi katin waya, ka sayi datan karan kansa, ka biya kuɗin kallon talabijin a gidanka, kama duba sakamakon jarabawan yaranka duka dai a wannan manhaja na Kutama Data Sub, ko ka dangana shafinsa ta intanet a wato kutamadatasoft.com.ng duka dai don samun abin da kake buƙata dangane da al'amari da ya shafi maganar data da kuma sayen abubuwa a wato shafukan sada zumunta da dai sauransu. A wasannin da za a fafata a ranar Lahadi, kai ma za ka iya danganawa don ka sauke wato wannan manhaja, ka sayi katin waya ko ka sayi data don ganin ka kalli karawar ƙungiyarka, musamman idan kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon fita Barcelona ne ko Arsenal ko Liverpool. A ranar Lahadi Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada. Ba wani dogon jawabi, Barcelona za ta duke Granada, maganin gaskiya. Idan har gaskiya muke so mu faɗa. Dan Granada gwagwarmaya take a wannan kakar, bayanin da muke ɗauke da shi kenan a daidai wannan gabar, wanda ya nuna cewar maki biyu kawai ta samu cikin wasannin ta biyar da suka gabata, nasara ɗaya kawai take da shi, yayin da a wannan kakar canjaras biyu ta tare da an doke ta har sau biyar. Kuma Granada gaskiya tana gwagwarmaya bayan tsallakowa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, wanda hakan ya sanya Barcelona a matakin da take buƙatar ta kasance na ganin ta kwashi maki uku a wannan wasa. Babu Robert Lewandowski, babu Pedri, babu dan wasa Rafinha, duka dai ya tabbata cewa waɗannan 'yan wasa suna jinya kuma za su rasa wannan karawa da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Granada a daidai wannan lokaci. Sai dai magoya ba su yi fatan cewar 'yan wasan za su kasance a matakin da ya dace daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe, inda daga kara da Athletic Bilbao sai ƙungiyar ƙwallon kafar Shakhtar sai kuma Real Madrid a gasar cin kofin La Liga, wasan hamayya na El Clasico. Mu tsallake bayani dangane da gasar cin kofin La Liga mu da gasar ajin Premier. Liverpool da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad za ta dangana filin wasa na Amex dan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Brighton dai ta samu nasara a wato wasan da ta fafata, inda ta kwashi maki a karan farko a gasar cin kofin Conference League. Ita ma Liverpool ta doke abokiyar karawanta kamar da ka sani a gasar cin kofin Europa, wanda hakan ya ba da tabbacin cewa wannan wasa dai a kodayaushe Liverpool dama da Brighton suka karambata ana ruwan kwallaye a wannan wasa ko shakka babu. Kuma mai horo Jurgen Klopp na ƙungiyar ta Liverpool zai fatan cewar kungiyarsa za ta kwashi maki uku don ganin ta makale ta kuma da bin ci gaba da bin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a teburin wannan gasa. Duk da cewar babu Diogo Jota, babu Curtis Jones da kuma Cody Gakpo da Thiago Alcantara, hakan ya buɗe ƙofa, musamman rashin Diogo Jota, ga Ryan Gravenberch ya dawo cikin togar Liverpool din ya kasance tare da su ya ci gaba da taka rawa. Kazalika a ɓangare guda akwai babban wasa, babban wasa, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Manchester City babu Rodri, babu Kevin De Bruyne, 'yan wasa guda biyu wanda suke da matuƙar muhimmanci. Shi nasa De Bruyne, in dai an zo maganan wasa wai da Arsenal ne, kama sani sai kawai ya zura ƙwallo ne. Shi kuma Rodri mahimmancinsa a cikin wannan tawaga ne tun daga lokacin da ya dangana ƙungiyar da kuma rashin sa irin wannan babban wasa, kasancewar dole ka na kasuwa Manchester City, wanda bayan ficewarsa daga cikin tawagar sai da aka duke ƙungiyar a wasanni biyu a jere kafin ta samu nasara a karawan da ta yi da RB Leipzig a tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru. To yaya wannan wasa zai kasance? Akwai ɗiban yan kallo, bayani na gaskiya kenan. Bukayo Saka, kamar yadda bayanai suka fito daga filin wasa na Emirates din, kamar furcin da Mikel Arteta, dan wasan yana cikin jerin yan wasa da yake fatan za su kasance tare da tawagar Arsenal don fafata wannan wasa, kamar yadda bayanan suka nuna kuma kamar yadda muka kawo bayanai a yan kwanakin da suka gabata. Kuma ƙungiyar ta Arsenal, idan ana maganar murzale da a filin wasa na Emirates ne a wannan kakar, dukkan wasannin da ta fafata a filin wasanta ta samu nasarori duka a ciki, kuma ta zira akalla kwallaye biyu a waɗannan wasanni. Fulham ne kacal ta kama ta a gida aka yi 2-2. Kazalika ita kuwa a gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, karo na farko da aka doki ta a wasanni biyu a jere a gasar ajin Premier tun watan Disambar shekara ta 2018. Tun zuwan Pep Guardiola kenan fa. Tun watan Disambar shekara ta 2018. To aiki da ya rage ga Arsenal. Arsenal sai dai in ta taka birki ga wannan tarihi ko kuma City ta ci gaba da jan zaranta. Amma dai za a yi ɗayan biyu dole ne. Ko can jaras aka yi ba doke City wasanni biyu a jere a gasar Premier batun watan Disambar shekara ta 2018. Amma dai wannan wasa, bayanin da zan gama shine za a ɗebi matuƙar 'yan kallo a cikinsa, za kuma a yi kare jini biri jini, masu rasuwa guda biyu wanda suka san junansu za su yi karan batta a wannan babban wasa. Wanda ni ma da gudu zan dangana shafin Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci in je in lalibi data in kuma kalli wannan karawa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a filin wasa na Emirates da misalin ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Babban wasa ne wanda za mu yi babban ɗaure a kansa a ranar wato Lahadi da zaran an karkare wannan wasa insha Allahu, mai dakon karawar Barcelona da Granada da misalin ƙarfe 8. Duka dai idan muka dangana shafin Kutawa Data Sub muka samu data cikin kwanciyar hankali za mu iya aikata haka. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.